وعلى صحابته وجميع من والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na haka yan uwa, barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiya ta ranar Alhamis, 5 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 23 ga watan 4, shekara ta 2026 miladiya. Za mu tashi darasi na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka na Khulasatu Ta'zim al-Ilm, al-Ma'aqid al-Ashir. Za mu tashi turke na 10, mulazamatu adabil ilmi, lazimtar laduban ilimi, lazimtar laduba na ilimi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Sheikh Ibn al-Qayyim ya faɗa, Allah ya mishi rahama, fi kitabi, a cikin littafinsa Madarijis Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan, ya ce adabul mar'i, ladabi, ladabi na mutum, kaga mutum ya zama mai ladabi, to wannan unwanu sa'adati, adireshi ne, address ne na arzikinsa. In kaga mutum ya zama mai ladabi, to alamar ya yi wa kansa fenti da fentin arziki, wa falahi, alamar shi mai arziki ne, kuma alamar shi mai rabauta ne. Wa qillatu adabi, ƙarancin kuma ladabin mutum, unwanu shaqawati, adireshi ne, sainin ne na wato ainihin rashin arzikinsa, tsiyarsa kenan, wa bawarihi, da kuma halakarsa, ba falahihi ba. Famastujliba khairud duniya, ba a taba jawo alkhairin duniya ba, wal akhira, ba a taba jawo alkhairin lahira ba, bi mithlil adabi, da wata ta'ada da ta kai misalin ladabi. Duk wani alherin duniya ana samun sa, kuma wannan ba wanda zai musu ita akan haka. Duk mai ladabi a ko'ina yana zama shine mai fintinkau. Walas tujliba hirmanuhuma, ba a taba kuma jawo haramiyarsu ba, bi mithli qillatil adab. Babu wani abu da mutum ya taba ya haramta wa kansa la alherin duniya da lahira kamar ya siffanta da mai siffa ƙarancin adabi. Qillatul adab ma Allah, qillatul adab ma rasulillah, qillatul adab ma ad-din, qillatul adab ma al-kibar da shauransu. Wal mar'u la yasmu bi ghairi al-adabi wa in yakun dha hasabin wa nasabi. Wal mar'u, kaga mutum, la yasmu, ba zai taba ɗaukaka ba, bi ghairi adabi, in ba shi da ladabi. Wa in yakun, kuma koda ya kasance, za hasabin, ma'abocin abin alfahari, ma'abocin abin tutiya, shine hasab. Iyayena su ne kaza da kaza da kaza, kakannina su ne kaza da kaza, shine hasab. Wa nasab kuma iyaye, hasab shine abin alfaharin. Su kuma waɗanda abin alfaharin yake a hannunsu su ne mai kenan nasab ɗin, su ne iyayen kenan. Abin da yake hannun su, su suka yi kaza, su suka yi kaza, to wannan abin kaza da suka yi shine hasab kenan. Shine a cikin hadisi ko tun kawul mar'atu limaliha wali hasabiha, wali hasab shine abin alfaharin iyayenta. Wa inna ma yasluhu lil ilmi, kadai dai wane ne yake nagartuwa, yake cancanta da ya samu ilimi? Shine man ta'addaba bi adabi, wanda ya ladabtu da laduba na ilimin, fi nafsihi, kuma ya ladabtu, ladabin ya fassaru a cikin kansa, a karan kansa, wa darsihi, da kuma karatunsa, a karatunsa mai ladabi, a siffar a jikinsa mai ladabi, wa ma'a shaikhi, ladabinsa ya fassaru a tare da malaminsa, wa qarini, ladabin ya fassaru a tare da wato ainihin abokin gwaminsa, abokin karatunsa kenan. Qala Yusuf ibn al-Husayn, Yusuf dan Husayn ya ce bil adabi tufhamul ilm, da ladabi ake fahimtar ilimi. Idan mutum yana da ladabi, Allah ta'ala yana ƙara ƙula ƙwaƙwalwarsa, ya huda tunaninsa. Li'anna al-muta'addib, domin mai ladabi, yura ahlan lil ilm, ana ganin sa ma ahali ne da bashi ilimi. Da mutum ya zo neman ilimi ka gan shi da ladabi, sai ka gama ilimin an fi ƙoƙarin ya same shi, an fi ganin sa a to ainihin ahali ne da ilimi. Fa yubzalu lahu, sai kaga ana bashi ilimin. Wa qalilul adab, mai ƙarancin ladabi, ya ce ya izzul ilmu, yu'azzul ilmu, ana girmama ilimi, ma'ana ana tsarkake ilimi, an yi dayya a indahu, a ce za a ba da shi don tozarta shi za a wajen wannan mutumin da yake mai qalilul adabi din. Mun fahimci azz ko yunazzahu kenan.
Wa min huna, daga nan ne, kana salafu rahimahumullah, magabata suka kasance, Allah ya musu rahama, ya'tanuna bi ta'allumil adabi, suna kulawa da koyan ladabi, kama ya'tanuna bi ta'allumil ilmi, kama yadda suke kulawa da koyan ilimi, ba iya ilimi ba, da ladabi. Qala Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin ya faɗa, malamin na mai fassara mafarki, rahimahullah, ya ce kanu yata'allamuna al-hadiya, magabata sun kasance suna koyan shiriya, kama ya ta'allamuna ilma, kama yadda suke koyan ilimi. Shirya da yake nufi a nan al'adab kenan, suna koyan ladabi. In na je guri kaza, me zan yi, da kaza da kaza da kaza. Kamar yadda kake koyan ilimi akan tsarki, sallah, haka suke koyan ladabi a masallaci, ladabi a makaranta, ladabi a hanya, ladabi a magana, ladabi a tafiya, haka suke koyan ladabi. Bal a'a ma, inna ta'ifatan minhum, haƙiƙa wani yanki, wata jama'a daga cikin magabata, yuqaddimuna ta'allumahu, suna gabatar da koyan ladabi, ala ta'allumil ilmi, a bisa koyan ilimi. Qala Malik ibn Anas, Malik dan Anas ya faɗa, imamu darul hijrati was sunna, lifatan min Quraish, ya faɗa wani saurayi ko wani mutum daga cikin Quraishawa, ya ce mishi: yabna akhi, ya kai dan uwana, ta'allamil adaba, ka fara koyan ladabi, qabla an tata'allama al-ilma, kafin ka fara koyan ilimi. Kamar ya ga cewa wannan mutumin yana da buƙatar haka. Wa kanu yuzhiruna hajatahum ilai, magabata sun kasance suna bayyana da bukatuwarsu zuwa ga ladabi, suna son ladabi sosai, ma'ana mutum ya fara zama ya san ladabi. Qala Makhlad ibn al-Husayn, Makhlad dan Husayn ya faɗa, ibn al-Mubarak, ya faɗa Abdullahi dan Mubarak dan al-Mubarak, yawman, yace mishi: nahnu ila kathirin min al-adabi ahwaj minna ila kathirin min al-ilmi. Mu mun kasance muna da matsananciyar buƙata ko bukatan mu zuwa wato ainihin ladabi mai yawa ta fi bukatuwan mu zuwa mai ilimi mai yawa. An fahimci ma'anar maganar. Wa kanu yusuna bihi, magabata sun kasance suna wa junansu wasiya ma da a koyi ladabi, a koyi ladabi. Wa yurshiduna ilai, suna shiryar da ma mutane da ɗalibai zuwa ga a koyi ladabi. Qala Malikun, imami ya ce: kanat ummi, babata ta kasance, tu'ammimuni, tana ɗaura min rawani, wa taqulu li, sai ta ce mini: izhab ila Rabi'a, tafi wajen malar Rabi'a, ta'anibna Abi Abdurrahman, tana nufin Rabi'a ɗan Abi Abdurrahman, faqiha ahlil Madina, wanda shine masanin fiqihun mutanen garin Madina, fi zamani, a cikin zamaninsa, shine afqahul qaumi kenan. Fata'allam, sai ta ce minin ka koya, ka ilmantu, min adabihi, daga ladabinsa, qabala ilimi, ka fara koyan, ka tsane irin ladabansa, ka siffantu da su kafin ka fara koyan ilimin da yake wajen shi. Kaga da itina'i ne ai wannan, ko da ihtimami da shanin ladabi. Wa inna ma hurima kathirun min talabati al-asr al-ilma, kadai dai mala ya ce an haramtawa da yawa daga cikin ɗaliban zamani ilimi. Me ya dawo? Bi tadyi'il adabi, saboda sun tozarta ladabi, ba su da ladabi ko suna da ƙarancin ladabi. Ashrafa al-Layth ibn Sa'd, al-Layth dan Sa'd ya matso. Ashrafa ma'ana qaraba, ya kusanto, ya matso kusa da ala ashabil hadis, ya zo kusa da waɗansu ɗaliban hadisi. Fara'a minhum shay'an, sai ga wani abu a tare da su, ka annahu karihahu, kamar wannan abun bai masa ba, ya ƙi shi. Faqala, sai ce: ma hadha, wannan kuma me haka? Antum ila yasirin min al-adabi ahwaju minkum ila kathirin min al-ilm. Ku ɗin nan wallahi ku tafi zuwa kankanin ladabi ku koye shi, kun fi bukatarsa zuwa ku koyi mai ilimi mai yawa. Ma'ana a yanzu a halin da kuke, kun fi buƙatar ladabi ma kaɗan akan ilimi mai tarin yawa, saboda ya gansu suna da mai kenan, ƙarancin ladabin kenan. Fama za ya ƙulun Laithu, to malam sai ce to kuma yanzu mai Laisu zai faɗa? Law ra'a hala kathirin min tullabil ilmi fi hadha al-asri, da zai ga irin halin da ɗalibai masu yawa suke ciki, ɗaliban ilimi a wannan zamani, na daga watsi da wato ainihin ladabi. Kaga da ya ga abu mai girman gaske kenan ko? Lara'a amran aziman ajiba. Al-ma'qid al-hadi ashar, Turke na 11, siyanatul ilmi, tsare ilimi, amma ya shinu, gabarin abin da zai aibata shi ya lambata shi, daga abin da zai aibata shi, daga me kenan? Mimma yukhaliful muru'ata, daga abin da yake sabawa da mutunci, wa yakhrimuha, yake rusa mutunci, ruguzawa. Kharama, an ce khawarimul muru'a, abubuwan da suke mai kenan? Ruguza mutunci. Kharama ya karimu, haɗama ya hadimu, rusawa kenan. Man lam yasuni ilma, duk wanda bai tsare iliminsa ba, ko bai tsare ilimin da yake koya ba, lam yasunhu ilmu, to shi ma ilimin ba zai tsare shi ba. In ka tsare ilimi, sai ilimi ya mai tsare ka. Kamar yadda ake cewa man khafa Allah ko khafahu kullu shay. Kama qala Shafi'i, kamar yadda Shafi'i yace, wa man akhalla bil muru'ati, duk wanda ya bata mutunci, akhalla ai afsada kenan, duk wanda ya bata mutunci, almuru'a shi muke fassara a wasu mutunci, duk wanda ya bata ma'anar mutunci, musamman muru'a, duk abin da yake mutunci ne shi ya ruguza shi, bai damu da shi ba. Biluqu, ita wace hanya? Ta hanya afkawa fi ma ya shinu, cikin abin da yake aibata mutum, shi duk abin da yake aibata ya fada cikinsa. To faqad istakhaffa bil ilmi, haqiqa ya wulaƙanta ilimi. Istikhfaf shine mai ihana kenan, ya raina ilimi. Falam yu'azzimhu, bai girmama ilimi ba, wa waqa'a fil batala, ya fada cikin aikin batanci, barna kenan, batala fasadi kenan. Fatufdi bil halu, to wannan halin da ya tsinci kansa a ciki sai ya bayu da shi, shine fatufdi ay fatuaddi, sai ya bayu da shi ya kai shi ila zawalismi ilmi anhu, zuwa gushewar sunan ilimi gabarinsa, sai ma ya tashi gabaki ɗaya shi ba malami ba, ba ɗalibin ba ma shi da alaka da ilimi, saboda gabaki da ilimi yanan shi yanan an zazzage abin daga cikin gwangwanin, gwangwani daban, shi daban, shi daban. Qala Wahab ibn Munabbih, Wahab dan Munabbih ya faɗa rahimahullah ce la yakunu al-battalu, mabannaci, mai barna, mai aikin fasadi, mai aikin badala, dan badala baya kasancewa min al-hukama'i, da cikin masu hikima. Wannan badala sai ta lalata masa samun hikima. Ai shine mai wato ainihin dacewa da al-isaba fil qawl wal fi'l. To kaifa takunu musiban fi qawlika, musiban fi fi'lika wa anta tukhalif? Batala shine mutum kasance ba ruwansa da aikin mutunci. Wa jima'ul muru'a, abinda zai tattare maka ma'anar muru'a, mutunci. Wani zai ce to mahiyar muru'a, jima' ma'ana jami, abinda zai tattare maka ma'anar muru'a, kama qala Ibn Taymiyyah al-Jadd. Kun san Ibn Taymiyyah, akwai Ibn Taymiyyah wannan, kuma akwai Ibn Taymiyyah kakansa ko akwai al-Jadd, akwai al-Hafid. To kakan Ibn Taymiyyah, kamar yadda ya faɗa fil Muharrar, a cikin al-Muharrar, wa tabi'ahu hafiduhu, kuma jikansa ya bi shi, hafid jikansa, fi ba'd fatawa. Jikanka na ɗa namiji shine a Larabci hafid, ɗan ɗanka, ɗan ƴarka kuma shine mai sibt, amma dai ana kuma samun sauyi a Larabci. Wa tabi'ahu hafiduhu fi ba'd fatawi, kuma aka samu jikansa Ibnu Taymiyyah kenan wanda ya fi shahara, ya biye wa kakan nasa a fassarar ma'anar almuru'a, ga ma'anar mutunci. Yace abin da ake nufi da mutunci shine isti'malu ma yujammiluhu, mutum ya dinga amfani da abin da zai masa ado, wa yazinuhu, zai kyautata shi, zai fito da shi, duk abin da zai ƙara maka ado ba ya kazanta ka ba. Wa tajannubu, da nisantar ma yudannisuhu, abin da zai kazanta mutum, zai kazanta shi, yana kauce masa. Wa yashinuhu, ya lambata shi, man lamba mara kyau, ya aibata shi. Ashainu, ashainu shine al'aibu kenan, aibatawa. Alayki birrifqi ya Aisha, fa innahu la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa shana wa yashinu. Qila li Abi Muhammadin Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna kenan, ahadu Sufyanaini kenan, yace qadis tambatatta ko qadis tambatta min alqur'ani kulla shay'in. Wani ne yake cewa Sufyan ibn Uyayna, kai istinbadi, istanbatta, idgamin ta cikin ta, ta cikin ta'un kenan ko, kai istinbadi Kulla shay'in, duk wani abu a cikin Qur'ani kai istinbadin sa. To fa aina al-muru'atu fi? Ni na a iya karatu na ban ga inda aka magana al-muru'a ba a cikin Qur'ani ko aka istinbadin ta. Fa qala, sai ya ce, fi qawlihi ta'ala, ya ce na yi istinbadin muru'a a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, khudhil afu wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin. Khudhil afu, ka karɓi yafiya, ka karɓi afuwa, ma'ana ka yafe in an maka ba daidai ba. Wa amur bil urfi, sannan ka dinga umarni bil ma'ruf kenan. Wa a'rid anil jahilin, sannan ka dinga kauda kai ga barin wawaye ko kuma wanda suke jahilai idan sun maka abu bisa wauta. Yace fa fihi al muru'a, ai fa fi hadha al qawli, qawli Allah ta'ala, a cikin wannan qawli na Allah akwai mutunci dukansa, wa husnul adab, akwai kyakkyawan ladabi, wa makarimul akhlaq, akwai halaye na mutunci, ai al akhlaqul karima shine makarimul akhlaq, an tattare ma makarimul akhlaq. Wa min alzami adabin nafsi litalib, mala ya ce yana daga cikin mafi lazimtar ladabin kai, ladabin da ɗalibin ilimi ya kamata ya adanta kansa da shi, shine tahallihi, yin kwalliyarsa, bil muru'a, da mutunci. Ɗalibin ilimi zama ya kwalliya da mutunci, wa ma yahmilu alaiha, da duk abin da zai dora shi akan mutunci, duk wata siffa da in yi siffantu za ta dora shi, yahmil. Wa tanakkubuhu, da kuma kaucewarsa, shine at-tanakkub, da kaucewarsa mai khawarimaha, abin da yake ruguza mutunci. Duk inda ka gan shi tanakkab, ka kauce masa, ka yi nisa da shi. Allati tukhillu biha, wanda suke bata ma'anar mutunci, kamar mai sai ce ka halqi lihiyatihi, kamar aske gemunsa. Ɗalibin ilimi kada ya dinga kwashe gemu, wato ainihin dan ya zama wato ainihin shagiri mara gemu ga baki ɗaya, yana ganin kamar gemu yana nuna tsufa da wato ainihin da tafiyar yarinta. Au kathratu liltifat, ko yawan waiwaye, mutum yana tafiya ya waiga nan, ya waiga nan, ya waiga nan, ya waiga nan, fi tariq, akan hanya. Ba laifi ba ne ka ji alamar kaza ka dan juya kaɗan, amma ɗalibi kurin ya zamto hanya, in ka sa hanya a gaba kurin tafiya kake yi, sai dai in akwai buƙata, kamar yadda aka hana a cikin sallah, haka a cikin tafiya ma so samu mutum ya zama kamar haka. Aw maddin rijlain, ko miƙe kafafuwa, fi majma'in nasi, a matattaran mutane, min gairi haja, ba tare da buƙata ba. Babu laifi idan mutum ya gaji zai iya miƙe kafafuwansa, ko a makaranta ko kuma wato a gurin zama. Amma aslan idan mutum ya zauna a guri, ya zamto cewa ya tankwashe kafarsa, wato ainihin ya tattare ta idan bai gaji ba. In ya gaji ko yana ciwon kafa ko babu laifi wannan dai yayi, ko ya miƙe tsaye, ko ya ɗan kai ya komo, saboda zama guri ɗaya yana jawo irin wannan sa'ama. Tayyib. Min gairi haja wala daruratin da'iya, ko kuma ba wata larura mai kira izo, an akwai larura fala ba kenan. Aw suhbatil arzali, ko kuma abokantaka da kaskantattun mutane wanda an san su makaskanta ne, kai kuma babu waɗanda kake son kai kulle da su sai su. To ɗalibin ilimi ba a son ya haka. Wal fusaqi, da fasikai, wal mujjani, da masu aikata aikin batsa, aikin an ce almajin ko ana cewa al-aflamul majina, fina-finai wanda suke na batsa. Almujun shine batsa ko aikin wato ainihin barna, aikin wato ainihin fajirci. Wal Battalin, da kuma wanda suke yan badala, wanda su ba su da wani aiki sai aikin da yake ya saba da mutunci, shine batala. Aw musara'atil ahdath, ko kuma kokawa da yara, wasu sigar da ƙananan yara dai. Mutum da girmansa ba shi da wani abu sai gan shi yana tsokanar yara ƙanana, yana zuwa ya kaza abubuwa dai da wasanni da za su zo ana ganin sa yara suna abu na shi. Wannan bai hana kai magana, kai mu'amala, ka zauna kai hira. Manzon Allah yakan to hanya, yaro a Madina ko yarinya a Madina ta kama hannunsa har ta soya masa ma hanya, zai bi wannan hanyar sai ta ce haka da shi, sai manzon Allah ya bar wannan hanya ko ya koma dan kada ya fusge hannunsa daga hannun ranta ya ɓaci ko ransa ya ɓaci, sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bai nufin cewa ko mutum kurin ya zama na cewa kullum me shi ta'adarsa kullum a cikin yara ko kuma kokowa da yara ko kaza kaza. Ana buƙatar in an girma a san an girma. Al-ma'aqidu thaniya ashar, sai kulli na 12 ko turke na 12, intikhabu suhbati salihah, zaɓen abokanai na ƙwarai, lahu, ga shi ɗalibin ilimi, Ka gane su waye ma ya kamata kai generation da su, da su za ka rayu a neman ilimi, za ka generation da su, da su za ka yi kasuwanci, za ka yi kaza. Dole wa'yansu mutanen za su iya tsatsarmo maka a cikin rayuwa, amma bisa darura. Wa'annan akwai wanda za ka riƙe su bisa darura. Ka san mashayi ne, ka san manemi ne, ka san makaza ne, to amma saboda wannan a darura ka ajiye shi. Amma a halin ikhtiyari baya cikin jama'anka, baya cikin jama'anka. Ittikhadhu zamili, mala ya ce ruƙon aboki, mutum ya riƙi aboki na karatu, zamala shine abokantaka ta ilimi kenan. Daruratun, larura ce, lazimatun, ta tilas, fi nufusil khalqi, a cikin zukatan halitta. Duk wani dan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba. Dan adam mutum ne na mutane, dole zai rayu da mutane. To kamata ya zaɓi da suwa zai rayu. Fa yahtaju talibul ilmi, saka ɗalibin ilimi yana bukatuwa ila mu'asharati ghairihi min at-tullab, zuwa cuɗanya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mu'ashara shine cuɗanya, mu'amala. Yana bukatuwa zuwa cuɗanya da waninsa daga cikin ɗalibai. Dole kai kaɗai ba za ka iya rayuwa ta ilimi ba, babu wasu. Litu'inahu, domin wannan mu'asharar ta taimake shi. Litu'inahu hadhihi mu'asharatu, domin wannan cuɗanya ta taimake shi ala tahsilil ilmi, a bisa neman ilimi. Yanzu iya yiwa jiya baka zo makaranta ba, amma abokinka ya zo, kaga sai ka tambaye shi, da Allah mai aka karanta jiya? An ya kaga an samu taimako. Da Allah malam, ɗazu ban ji nan gurin ba, mai malam ya ce a nan gurin? Ka san mutum ne yana zuzzaka, yana da kaifin kai, yana da kulawa, yana da mai da hankali, yana da tarkizi, yana da concentration, yana da mai da kai, yana da mai da hankali akan karatu. Da Allah mai aka faɗa akan nan gurin kaza? Kaga mu'ashara ta yi amfani. Inda kai kaɗai ne fa kenan. Wal ijtihadi fi talabi, sannan kuma wannan mu'asharar za ta taimake ka a bisa mai ƙoƙari. Idan kaga abokinka da an gama karatu ya haddace shi, ko kuma baya fashi, ko ba, dole sai ka koya, sai ka yi iktisabi, ka tsururuta daga cikin ɗabi'o'insa. Haka ne. Wazzamala, malam ya ce kaga ƙawance, fil ilmi, a cikin ilimi, in salimat min al ghawaili, idan ta kuɓuta daga abubuwa masu hallakaswa, masu cutaswa, shine al-ghawail, jam'u al-ghaila, ga'ila daga gala ya gulu, galahum ko bal galahum ma galahum wal mar'u laysa bi mukhladi, wa galahum ma galahum wal mar'u laysa bi mukhladi, inji medaliya. Gala ya gulu ahlaka kenan. Al-ghawail al-muhlikat. Nafi'atun, masu amfani ko mai amfani ce, fil wusuli ila al maqsud. Zamala, kawance yana da amfani a cikin wato ainihin kaiwa ga abin nema. In dai mutum dole, in dai kana son ka samu ilimi mai kyau, ka samu aboki mai ƙwari, ka samu abokai masu ƙwari, ka samu ƙawaye masu ƙwari wanda za ku dinga taimakon juna, wanda ka sani suna da ijtihadi, kai ma kana da ijtihadi, suna da zaka'i, kai ma kana da zaka'i, suna da tarkizi, kana da tarkizi. Amma mushawish, mai tashwishi, mai tahawishi, wannan ka kore shi, ka yage daga jikinsa, shi ma ya yage daga jikinka. Wala yahsunu bi qasaidil ula, ya ce wala yahsunu bi qasidil ula, baya taba kyautatuwa ga mai neman ɗaukaka, illa intikhaba suhbatin, face ya zaɓi, ya zaɓa, ya darje, ya zaɓa abokanai saliha na ƙwarai, tu'inuhu, wanda za su taimake shi. Fa inna lil khalili fi khalilihi athara, domin aboki yana da tasiri, atharan ai ta'athiran, yana da tasiri a cikin abokinsa. Da aboki yana ɗiba daga me? Daga aboki. Laraba suna cewa almujawara mu'athira, maƙwabtaka tana da tasiri. Duk wanda kake maƙwabtaka da shi a zamantakewa, a cuɗanya, to almujawara mu'athira, dole sai ka kwasa. Ko a unguwa ne, gida da gida, ko a gari ne, ko a gurin, ko a ina, almujawara mu'athira. Rawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito, sahibu sunan kenan, wa Tirmidhi, an Abi Hurairah radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ar-rajulu ala dini khalili, mutum yana kan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, saboda haka ɗayan ku ya dubi da wa zai abota. Dole sai ya bi, sai ya bi, saboda mujawara. Kamar da ake faɗa, mace tana kan addinin mijinta, mafi yawanci haka ne. Yasa aka hana musulmi musulma ta aure mai kafiri, yasa aka hana mace nagartacciya ta aure mai wanda ba nagartacce ba. Duk nagartacce sai ta ɓaci, duk kaza kaza ɗinta sai ya rushe ga baki ɗaya, saboda mai almujawara mu'athira.
Kuma shi ɗan adam yana son duk wanda yake kulla da shi sai ya zama irinsa. Haka yake ka'ida. الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. لا تصاحب، a cikin hadisin ko لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. لا تصحب الكسلان في حالاته، لا تصحب الكسلان في حالاته، كم صالح بفساد آخر يفسد. عدوى الجليد إلى البليد سريعة كالجمر، عدوى البليد إلى الجليد سريعة كالجمر يوضع في الرماد فيخمد. Da an sa mutum cikin mara kyau wake ɗaya ba ta gari yake. قال الراغب الأصفهاني، الراغب الأصفهاني ya ce ليس إعداء الجليس لجليسه، ya ce adwa la adwa ita ce i'da'u kenan, wato ainihin ƙetare ko ƙetarewar ɗabi'a ta abokin zama zuwa ga abokin zama, ko ka ce tashin ɗabi'a ta abokin zama zuwa abokin zama, bata zama bi maƙali kurin ta hanyar maganganunsa zai dinga ɗauka kaɗai ba, wa fi'ali da aikinsa ba faƙat kaɗai, bal bin nazar ilai, har in yana kallon sama irin yadda yake sa kaya zaka ji kana buƙata ka zama kana sa kaya irin shigarsa irin kaza. In kawa ce ta zama duk yadda take shiga take kaza, da ta kama wata kawa za ta ga ita ma wata rana sai ta yi shiga irin tata, saboda annazar ilai. Ba iya kurin maganganunta ba ta koya da aikinta ba, ba iya maganganunsa zai koya da aikinsa ba, har ta shakhsiyarsa za ta dinga me ya tasawwaruha wa ya takhayyaluha bimada lin nazar ilaiha, saboda ai yana kallanta. Shi sa ya ce kakka tsaye da al'ida adawa din ta takaita akan me kenan, akan iya alfi'al wal maqal, la bal al'amru fawqa dhalik wa fawqa dhalika wa fawqa dhalika bi kathir. Wa inna ma yukhtaru lis-suhba, kadai dai wanda ake zaba dan abokantaka, man yu'ashiru lil fadila, wanda idan yana abota da kai ne saboda me? Saboda ka samu falala ko ya samu falala a wajenka. La lil manfa'a, ba wanda yake abota da kai ba dan kurin ya samu wani alfanu da ya mora kurin ya tsere. Wala lilladha, ba kuma wanda yake abota da kai ba dan ya ji daɗi da kai, ya more ka, ya ji wani abu, ya ji daɗi, ya samu wani daɗi ta hanyar ka ko daga gare ka. Fa inna aqdal mu'ashara, malace domin ƙulla abokantaka da cuɗanya, yubramu, ana ƙulla shi ne ala hadhihi al-matalib. Yubram ay yuthaqu, ana ƙulla shi a bisa wa'annan al-matalib, wa'annan abubuwan nema. Mafi yawanci mutane suna ƙulla abota saboda wa'annan abubuwa al-thalasa guda uku. Al-fadila, shi yasa da suke cewa akwai sadiqu ko sadiqu fadila, akwai aboki na me na falala zai amfani ka ne. Akwai sadiqul manfa'a, akwai abokin da shi gurin aikinsa ɗan capitalism ne, da ya zo amfanu, da ya ka samu to kuna muna tare, da ya ka rasa zai gudu. Walladha, akwai kuma wanda kurin shi kuma da ya haɗu da kai a je a wato a raƙashe, a je a wato ainihin a wataya da shauransu. Zakarahu shaykhu shuyukhina, malamin malamin mu shi ya faɗi wannan nau'o'i na abokanai, Muhammadul Khidr ibn Hussein fi Rasail al-Islah. Fantaqib sadiq al-fadila, to a cikin wayannan abokai wanne zaka zaba? Ka zaɓi abokin falala, wanda zai ce ma ga wani majalisi an kafa, wanda zai ce ma ga wata makaranta, wanda zai ce ma ga wani littafi, wanda zai ce ma ga wani kaza, ko wanda zai ce ma ga wata sana'a za a je a yi, ko ga aiki da shauransu, duk yayi. Ko ya ce maka an fara registration, ko wanda zai ce ma an kafa wata sana'a. Fantaqib sadiq al-fadilati zamilan, shi zai zama abokinka. Fa innaka tu'rafu bihi, idan ka riƙe shi za a san ka da shi. To kuma dama haka ne, man Laraba suna cewa man akthara shay'an ko urifa bihi, duk wanda ya yawaita yin wani abu za a san shi da shi, sana'a ce ko karatu ko aiki, zai zanto ma'rufun bi hada. Wa qala Ibn Mani' rahimahullah, Ibn Mani, Shak Ibn Mani ya faɗa fi Irshad at-Tullab, a cikin littafinsa shirye da ɗalibai, wa huwa yusi talibal ilmi, yana yi wa ɗalibin ilimi nasiha, wasiya, ya ce wa yahdharu kullal hadari, ɗalibin ilimi ya kiyaya dukkanin kiyaya, wannan wonin ne, min mukhalatati sufaha, daga cuɗanya da masu raunin hankali, shine wawaye kenan, wawaye gabaye, wa ahlil mujuni, da ma'abota wato ainihin fitsara, shine wato ko kuma a ce afwan mujun shine aikin barna, aikin batsa, wal waqaha shine fitsara, rashin kunya kenan.
Wa sayyi'is sum'a, da wanda yake da mummunan ji, wato ba a jan alkhairi daga gare shi. Wal agbiya, da wawaye, wal bulada'i, da kidahumai masu duhun kai wanda ba su da basira ga baki ɗaya. Fa inna mukhalatatahum sababul hirmani, dalili ne na haramta maka samun mai kenan siffa aka san tasu. Wa shaqawatal insani, kuma taɓewa ce da tsiya ga mutum. Al-maqidu thalith ashar. Na'am, alaikum salam. Na'am, ay na'am, jam'u al-balid, al-bulada jam'u al-balid, hakaza shine wato ainihin rashin basira, sawa'u mutum shi ya kallafa kansa, kuma galiban haka ne, ya yi da kansa ya kulle ga baki ɗaya, ya daina ma neman ya buɗe. Al-ma'aqidu thalith ashar, kulli na 13, bazlul juhudi, bayar da ƙoƙari, fi tahaffuzul ilmi, a cikin kiyaye ilimi, haddace ilimi, ka dinga kiyaye ilimi, ana buƙatar haka. Wal mudhakarati, da yin bita biyi da ilimin, wasu su'ali anhu, da kuma tambaya in wani abin kuma ya rufe maka, ana buƙatar haka. Idh talaqihi an shuyukh, domin karɓo ilimi daga wajen malamai shi shi kadai, la yanfa'u, ba zai amfana da ɗalibi ba, bila hibzin law, in baya haddace shi. Kurin sai zanto ya zo ta nan, mu ji shi ta nan, ya fita ta nan kenan. Ana buƙatar in ya zo kuma kai mai kenan, kai tasjilin sa, ka sajjale, kai recording ɗinsa yawwa. Sannan sai ce wa muzakaratin bi, sai kuma kana mai kenan bitar sa, ka nemo abokin bita, kai musaffa. Me yasa zaka ga alarammomi ma da ta Qur'ani, Qur'anin su yake zama? In dai mutum yana so ya hadda Qur'ani da gaskiya, dole ina da me, ina da abokin bita, ina da abokin da yake kaza musaffa. To haka yadda ka samar da wannan hanya ko ake da wannan hanya, haka duk ragowar ilimai. In kana son ka iya fiqihu ko ka iya hadisi, ka samu ɗalibi wanda yake da me, yake da hazzi wafir akan ilimin hadisi, ka zanto abokinka. Haka ɓangaren abin da shafi gado, rabon gado, kana son ka iya haka, luga haka, wato ainihin almukalama bil arabiyya, ka samu wanda za ku dinga larabci da shi kullum, kuka haɗu za ku dinga larabci da shi, zai taimake ka. Sai ce wa'annan tuhaqqiqu wa su'alin anhu, sai kuma tambaya. Ko da kana zuwa dan malamai, ko da kana hadda, to kuma ka dinga tambaya. Tambaya shifa'ul ayyi as-su'al. Tuhaqqiqu, wa'annan in kana yin su za su tabbatar fi qalbi talibil ilmi, a cikin zuciyar mai neman ilimi, mai za su suke tabbatarwa? Ta'azimahu, suna nuna cewa kana ganin girman ilimi. Bi kamalil iltifati ilai, ta hanyar cikar waiwayawa zuwa gare shi, wal galibi, da shagaltuwa da shi. Wato za su nuna cewa kana girmama ilimi ta wace hanya? Ta hanyar ka bashi kawai, kana waiwaye zuwa gare shi, kana waiwayawa gare shi, kuma kana mai bashi shagaltuwa. Domin duk wanda yake zuwa wajen malamai ya koyo, ya yi bita da ɗalibai, ya yi tambaya, wannan ya nuna cewa yana mai yaltafitu ila ilmi, ya nuna mai huwa mushtagilun bihi. Shi sa malam ya fassara mana abubuwa guda uku nan. Fal hibzu, haddar da aka ce ka dinga yin ta, khalwatun bin nafsi, ita wata wato kadaita ce da ranka. Idan kana hadda da daman wannan, ko a cikin aji ne ko a gaban wane ne, ka tafi kai kaɗai kake wani aiki, khalwatun bin nafsi. Ita kuma muzakara fa, sai ce wal muzakaratu julusun ila alqarin. Ita kuma bita tana so ka me, ka dinga zaunawa da aboki. Zai iya yiwa idan an samu su'ul faham, wannan abokin naka sai ya gyara maka. Kamar da ake gaya ɗalibin ilimi ko ma za ta ƙul, ka san abu, sai ka ce wa ɗalibi da Allah ma za fahimta an hadal qaul, ko ma za ta ƙulu fi hadal bait. In ya faɗa sai ka auna naka fahimta, ka ga yaya, wane ne akan daidai, shine ko ni? Sai ka kana ganowa. A nan karatu yana tabbata. Ko kai li'irabi, ka ce da Allah duba min, yana da kyau. Ba zan manta ba, muna makaranta, akwai wasu abokanai na karatu, mu uku a benci. Kullum muna da tsarin, wato wannan zai li'irabi sai ya ba wannan ya duba, wannan shi ma ya li'irabi ya bashi. Muna da tsarin kullum ga abubuwan da muke haddacewa na kalmomi da sentences na larabci da baituka. So sannan kuma gashi muna wa kanmu abubuwa. Idan mutum ya aka yi karatu, sai a ce wane yi bayani imu imu, sai a ce wane buɗe littafi ya karanta. Duk tare aka yi mana karatun, kuma duk muna kokarta akan karatun. In ya gama sai a ce in akwai mai tambaya ko wanda ke ganin akwai gyara akan yayi. Har muka dawo aji, a koma mutum zai fito a cikin aji gabaki ɗaya kuma ya zo ya gabatar da karatun. Haka haka mutum ya darraba kansa. Dole kana buƙata. Shi sa malaman hadisi a baya suke cewa idan mutum ya yi karatun hadisi ya dawo gida ya zauna, ko ba kowa, Ya dinga me? Ya dinga sharhin wannan hadisin, ya dinga cewa ana ganewa kuma ba kowa a gurin. Da fatan dai kun fahimta, mafhum, ba komai, ba kowa a gurin. Irin labarin wannan mutumin da na faɗa, wannan mai bai wannan wani malamin hadisin ya dawo sai aje baiwa, sai yana mata sharhin wannan hadisi, sai dinga ce mata wannan hadisin da'ifi ne saboda a cikin isnadin sa akwai wani da wani, ita kuma illa kaza. Sai ta ce masa, ya shek, ai ni ba na ga. Yace dama ai ban ce ki gane ba, ke dai ki saurara kurum. Shi hakan yana zaunar da karatunsa ne a kansa, ya riƙe wannan hadisin da illar da yasa hadisin bai tabbata ba da kaza da kaza da shauransu. To shi kuma karantaswa da bitar abu da fitar da shi bayan ka ji shi, to ba abin da yake zaunar da shi da kuma kyakkyawan zama kamar haka. Kakan iya riƙe abu kuma ka fahimce shi, amma su'ul faham, sayyi'ul faham, amma baka gane ba. Sai rana ɗaya zaka fitar da shi, sai ya zanto ya fita da muninsa. Amma in ka fitar da shi akwai gyara, duk gyare gyaran sun gama gyaruwa, shikenan sai ga mutum ya zo yana yin abu cikin ƙayi. Wasu'alu, ita kuma tambaya fa in kana yin ta, iqbalun alal alim. Kaga ta nuna cewa in dai zaka yi tambaya dole sai kana da alaka da wa kenan? Da malami kenan. Kaga duk ka shigaltar da kanka tsakanin me, wato kanka da ɗaliban ilimi, sannan malamai. Kaga wata duniya ce, wata daula ce mai girma ka shiga cikinta. Walam yazal ulama a'lam, malamai manya ba su gushe ba, yahudduna, suna kwaɗaitaswa, alal hibzi, a bisa a haddace ilimi, wa ya'muruna bihi, suna umarni da a dinga yin hadda. Sami'tu shaykhana ibn Uthaymin rahimahullah, na taba jin malamin mu Ibn Uthaymin rahimahullah, Allah ya mishi rama, ya kulu, yana cewa hafizna qalilan, mun haddace abu kaɗan, abinda muka haddace kaɗan ne, wa qara'na kathiran, amma wanda muka karanta shi kuma mai yawa ne. Amma sai ce fantafa'na bima hafizna, sai muka amfani da abin da muka yi wa hadda, akthara min intifa'ina bima qara'na, hadda amfanuwa mafi yawa daga amfanuwar da muka yi daga abin da muka karanta. Domin kana hadda da ka zo guri yanzu kamar mahaddacin Qur'ani, in ya zo ko rubutu zai ayoyin Qur'ani da dama alhamdulillah suna kansa, sai dai dinga mai jawo su yana rubutawa. In wa'azi zai yi, ya san ayoyin kafin ya je ya zamo ayoyin. To idan Allah ya sa ya raba wa Qur'anin hadisai, hadisan kafin ya zo su ma me ya jawo su. Misali, alal aqall ko kitabul Umdatul Ahkam, kitabu Umdatul Ahkam ya haddace, tasjilin ta an ba da ansar ta an ajiye, mutane suna amfana. Ashe tambaya tana da rana mai amfani. Wa hadhihi al ma'ani thalathatu lil ilmi, malam ya ce wa'annan ma'anoni guda uku na ilimi, wanne kenan? Al hifdhu wal mudhakara was su'al. Wa'annan guda uku bi manzilati al gharsi, suna matsayin dashi, lishajarati, ga bishiya, wa saqihi, da kuma ban ruwa wa wannan bishiyar, wa tanmiyatihi, da haɓaka ta ita wannan bishiyar, haɓaka ta a dinga ci gaba da buɗa ta tana ƙara girma. Sai ce bima ya hafazu quwwatahu, da abin da zai tsare mata ƙarfinta, wa yadfa'u afatahu, ya ice mata wato ainihin cuta. Afa shine wani ciwo da zai kama wannan bishiyar, in dai ana mata haka za ta zamto ta rasa ciwo, ta ƙara kuma girma. Falhibzu, hadda, garsul ilimi, shine da shan ilimi. Wal mudhakara, bita kuma, saqayu, shi tace bar ruwa ta ilimi. Was su'alu an, tambaya akan ilimi kuma, tanmiyatu, ita ce me kenan? Bun haɓaka wato ainihin shi wannan ilimi din kenan. Al ma'aqidul rabi'a ashar, turke na 14, ikramu ahli ilmi, girmama ma'abota ilimi, wa tawqiruhum, da jin nauyinsu. Inna fadlal ulama'i azim, haƙiƙa falalar malamai falala ce mai girma, wa mansibahum, matsayinsu, mansibun jalil, matsayi ne mai girma, li'annahum aba'ur ruhi, domin cewa su su ne iyaye na rai, suna rainar ran rayukan mutane da ilimi, domin qutur ruh shine al-ilm. Fashaykhu abun lirruhi, shi malami uba ne na rai, kama annal walida abun lil jasad, kamar da shi kuma mahaifi uba ne na gangar jiki. Fali itirafu bi fadlil muallimin, furuci mutum ya bayyana ya itirafi malami yana da ko malamai suna da falala, haƙƙun wajibun, wannan haƙƙi ne wajibi. Wastanbada hadha al-ma'na min al-Qur'ani Muhammad ibn Ali al-Udfuwi al-Udfuwi al-Udfuwi. Muhammad ibn Ali al-Udfuwi ya yi istinbadin wannan ma'ana, wato ainihin ta girmama malami haƙƙi ne. Faƙala, ya faɗa rahimahullah, Yace idza ta'allama al-insanu, idan mutum ya koyi min al-alim, ya koyi ilimi daga malami, wastafada minhu al-fawaid, ya kuma samu fa'idodi daga wajensa, fa huwa lahu abdun, ya zama kamar bawa a gare shi. Qala Allah ta'ala, Allah yake faɗa ga inda yayi istinbadin faɗin Allah ta'ala, wa id qala Musa li fatah, ka tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa yaransa, waye yaron nasa? Wa huwa Yusha ibn Nun, shine Yusha dan Nun, wanda yana cikin ko qala rajulan min alladhina yakhafun. Wa huwa Yusha ibn Nun wa lam yakun mamlukan lahu, kuma a tarihance tarihiyan shi Yusha'un ba bawa ba ne nawa na Annabi Musa, wa inna ma kana mutalmizan lahu, ya kasance kurin mai almajirci a wajensa, ɗalibinsa ne, muttabi'an lahu, mai bin sa ne. Faja'alahu Allahu fatahu, sai Allah ya sanya shi a matsayin wato ainihin yaransa, wanda kuma galiban fatahu a wannan yare ana nufin kamar me kenan? Abdallahu. Lidhalika, me lidhalika? Saboda wato ainihin kasancewarsa tilmizan lahu muttabi'an lahu. Wa qad amara ash-shar'u bi ri'ayati haqqil ulama'i, haƙiƙa shari'a ta yi umarni da kulawa da haƙƙin malamai, ikraman lahum, don girmamawa a gare su, wa tawqiran, da kuma jin nauyinsu, wa i'zazan, da mutuntawa. I'zaz, ikram, tawqir, dukan su wayannan kalmomi ne suna ɗaukar ma'anar girmamawa, ihtiram, duk sun shiga wannan ma'ana. فروى أحمد في المسند عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه، عبادة يتي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا، baya daga cikin al'ummata wanda baya girmama babbanmu, wana wanda baya girmama babban cikinmu, wa yarham saghirana, sannan kuma baya tausayawa ƙaraminmu, wa ya'rif li'alimina haqqahu, kuma baya sanin haƙƙin malaminmu, malamin cikinmu, ma'ana baya sanin haƙƙi ga malami da yake a cikinmu. Wanda ya zo ma a cikin wani hadisin ko inna min ijlalillahi ta'ala wa inna min ijlalillahi ta'ala ko Ikrama dhi shaybatil muslim wa hamilil qur'ani kum ghayr al-ghali fi wal jafi an. Wa naqala ibn Hazm al-ijma' ala tawqir al-ulama. Ibn Hazm ya cirato malamai musulunci sun ijma'i akan girmama malamai wa ikrami da mutunta su. Famin al-adabi lazimi lishaykh ala al-muta'allim, yana daga cikin ladabi na dole ga wato malami akan ɗalibinsa, mimma yadkhulu tahta hadha al-asli, wanda zai shiga ƙarƙashin wannan asali na girmamawa, shine at-tawadu'u lahu, kankan da kai a gare shi, rashin yi masa girman kai kenan, wal iqbalu alaihi, da kuma wato ainihin tattarowa gare shi, banda wato ainihin shagal in shigal anhu shine akasin wato ainihin iqbalu alaihi, wa adamu liltifati anhu, da rashin wato yin waiwaye gabarinsa, mutum wato ya waiwaya ya tafi can ga wani abu ba ga malamin ba, wa mura'atu adabil hadithi ma'au, da kulawa da ladabin magana da ake tare da shi. Wa idza haddatha anhu azzamahu, idan ya tashi zai magana akan malamin ya girmama malamin nan min ghairi guluwin, ko da malamin baya gurin zai magana akan shi, kowane malami ne ya girmama shi, amma banda guluwi, wato banda ƙetare iyaka a wajen girmama shi. Iyakun wal guluwa fi din kenan, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum. Yace bal yunziluhu, ya sauke malamin nan manzilatahu, a matsayinsa, matsayin da Allah ya ajiye shi, li'alla ya shinuhu, li'alla ya shinahu, dan kada ya aibata shi. Min ai in ya ce zai daga shi fiye da nan, to kaga a maimakon ya yabe shi, me zai masa kenan? Ya kaskanta shi. Domin duk wanda ka ɗaukaka sama da darajar da Allah ya bashi, ya zama kaskanci a gare shi. Min haythu arada an yamda, ta inda yake yayi nufin zai yabe shi, amma kuma sai ya zama me kenan? Shanahu. Wal yashkur ta'limahu, ya gode wa malamin nan ilmantar da shi da yayi, wa yad'u lahu, kuma yayi addu'a ga malamin nan. Wala yuzhir listighna'a anhu, kada ya bayyana wa da malamin nan wadatuwa ga barinsa, baya buƙatar yanzu, baya buƙatar sa. Wala yu'zihi, kada ya cutar da malamin nan bi qawlin, da wata magana, ya faɗi wata magana da in ta dawo masa ba zai ji ba, au fi'ilin, ko wani aiki yayi shi ba zai ji daɗin sa ba. Wal yatalattaf, Ya ba a sannu, shine wal yatalattaf, yayi sannu sannu, yayi a cikin hankali, fi tambihihi, a cikin faɗakar da malamin, ala khata'ihi, a bisa kuskurensa, domin malami ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure kadiman wa hadithan. In malamin ya kuskure, ya ba a sannu wajen faɗakar da shi. Idza waqa'at minhu zalla, idan wata zamiya ta faru daga wajen malamin a fassara ko a ma'ana ko a wani aiki ko a fatawa, to ka fuskantar da shi a wato a hankali. Wa mimma tunasibu al-isharatu ilayhi huna, mala ya ce daga cikin abin da yake ya kamata mai nuni gare shi a nan shine biktisarin da takaitawa, wajizin takaitacciya, biktisarin da takaitawa, wajizin gajeriya, ma'ana ga wata yar ishara za mu ɗan yi yar takaitacciya, shine ma'rifatul wajibi, sanin wajibi, menene yake wajibi, iza'a zallatul alimi, a janibin iza'a, a side din zamiyar malami. Idan malami ya samu zamiya, me ya kamata wato ɗalibin ilimi ya aikata? Wahiya ko wa huwa sittatu umurin, shi wasu al'amura ne guda shida. In malami ya samu zamiya, ga abin da ake bi. Al'awwal, abu na farko shine at-tathabbutu, neman tabbas, fi sudurin zalla, wato ainihin a cikin fitowar zamiyar minhu. Shin ya tabbata malam, in an ce maka malami ya faɗi wani abu, to fara samun tasabbuci, hal sadarat minhu haqiqatan, sabata anna zalla sadarat minhu, kan ba ya zama da cewa mai taƙawuli ake masa ma bai faɗi wannan zamiyar ba. Wathani, sai abu na biyu, at-tathabbutu, shi ma neman tabbas, fi kauniha khata'an, a cikin kasancewarta ita zamiyar, shin zamiyar kuskure ne? Zai iya yiwa kai da ka fahimta kuskure, shi kuma bai fahimta kuskure ba ne ba. Wa hadhihi wazifatul ulama, to kuma wanda za su tabbatar da cewa kuskuren ce, wannan aiki ne na malamai, ba ɗaliban ilimi, malaman ilimi arrasikhina, wanda suke tabbatattu, athabiti ne kenan, wanda kafafuwan suka tabbata a cikin mai saha ta ilimi. Fa yus'aluna ana, sai a tambaye su, malam wane da Allah, malam wane ya ce abu kaza, wannan abin da ya faɗa daidai ne ko kuskure ne? Kaga in ya ka samu a haɗa maganganun malami, aka samu tabbas abin da malami ya faɗa na fatawa kaza kuskure ne, kaga an samu mai kenan at-tasabbut fi kauniha khata'an. Wasalith, sai kuma abu na uku da zaka aikata, tarku tibaihi fiha, rashin biye masa a cikin ta, tunda ya zama kuskure, kaga ba za a bi shi akan kuskuren ba. Warabi, sai na huɗu, iltimasul uzri, neman uzuri, lahu, a gare shi, nema masa uzuri, bi ta'awilin, ta hanyar yin wata fassara sa'igin halattacciya, ka ce to ko wataƙila malam so yake ce kaza sai ya ce kaza. Laula is sami'tumuhu kenan. Duk sanda aka samu dan wani abu suka dan fara hakaito mutum, to la'alla ko kuma kaza ne, ba kai a daman zai iya faɗa, a daman zai aikata, haka ake buƙata? A ba haka ake buƙata ba. Abin da ake buƙata shine da kaji to zanna, wato zunna khairan fi zalik, ka zata alkhairi a cikin haka. Wal khamis, sai na biyar, badlun nushi, sai kuma ka bayar da nasiha, ka bayar da nasiha a gare shi, bi lutfin lahu, bi lutfin, da tausasawa, fa qula lahu qawlan layyinan kenan, bi lutfin wa sirrin, da tausasawa da kuma mai a ɓoye, la bi unfin, ba da tsanani ba, wa tashhirin ai wa izharin kenan, da bayyanarwa abin da ka kuskure ne, abin da ya aikata ba daidai ba ne ba, tashhir kenan. Wasadis, sai na shida, hifzu janabihi, kiyaye wato ainihin janibinsa, janabihi ai nahiyatihi, kiyaye alfarmansa. Aljanab yana zuwa da ma'anar ana cewa sahibul janab ko janabu sheikh kaza, ana nufin sa'adatuhu, sahibu sa'ada, wa wato ainihin da suke faɗa wa siyada. To amma a nan hifzu janabihi, kiyaye masa wato ainihin mutuncinsa. Janab a nan da ma'anar me kenan? Siyadatuhu ko hurmatuhu. Fala tuhdaru karamatuhu, kada a banzatar masa da mutuncinsa, fi qulubil muslimina, a cikin zukatan musulmi. Ihdar shine banzatarwa, ko an ce zaba damu hadaran, jinin sa ya tafi a banza.
Wa mimma yuhadharu minhu, yana daga cikin abin da ake tsawatar wa mutane ɗalibai, mimma ya tasulu bi tawqiril ulama, daga abin da yake saduwa da mutunta malamai, ma suratuhu tawqir, akwai abin da surarsa mutuntawa ce, amma wa ma'aluhu, makomar abin kuma menene? Al-ihanatu, wulaƙantaswa ce, wa tahqir, da kuma raini. Akwai abin da gashi surarsa girmamawa ce, amma makomarsa wulaƙantawa ce da raini. Kalistihami alal alim, kamar cikuwa, cunkoso a cika a wajen malami, duk sanda za a je a cika, kamar wai an girmama shi. Wa tadyiqi alai, da a takure shi, wa ilja'ihi, da fakar da shi, da matsa masa, ila a asarin subuli, zuwa mafi kuncin hanyoyi. La wannan kama a zahiri an girmama shi, amma an takure shi. To duk wani abu, wannan misali ne malam ya bayar, duk wani abu da za a yi da a zahirinsa kamar girmamawa ne, amma kuma mai a ma'anarsa menene? Wulakantarwa ce da raini ka yau malami shi. Al-maqidur, na'am, ma'al shine makoma. A to ala ya uluku aulan, ma'alu shay'i, makomar abu kenan. Al-maqidul khamis ashar, turke na 15, raddu mushkilihi ila ahlihi, raddu mushkili ila ahli, komar da abu mai rikitaswa na ilimi zuwa ahalin ilimi. Fal mu'azzimu lil ilmi, kaga mai girmama ilimi, yu'awwilu ala dahaqanatihi, yana dogaro a bisa wato kanikawan ilimi, shine dahaqana, manyan malamai, wal jihabiza, ji ko ja, wal jahabiza, da kuma wato ainihin malamai masu bin diddigi. Waya ɗaya shine aljihbiz, ko a ce aljihbaz, shine malami mai bin diddigi da kwakwafi, muhaqqiq kenan, mudaqqiq, min ahali, daga ma'abota ilimi, li halli mushkilati, wajen warware matsalolin ilimi. Wala yu'arridu nafsahu, ɗalibin ilimi kada ya dinga bijirar da kansa, lima la tutiq, ga abin da ran tasa ba za ta iya ba, komai ba tare da ya nemi wani ba, ko ya tunkari ko ya tambaya ba. Khawfan min alqawli ala Allah bila ilm, dan jin tsoron kada ya fada cikin fada ma Allah, yin kauli a bisa Allah ba tare da ilimi ba. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Wal iftira, da kuma yin kage da yin ƙarya ala din. Inda mutum ya zama na cewa kaga baya tambaya, baya mai da abu zuwa walau radduhu kenan ko, to in baya yi to zai dinga iftira'i a bisa addini. Fa huwa yakhafu sakhbatar Rahman, kaga ya zama yana jin tsoron wato ainihin fushin Allah, sakhba ma'ana fushin Ubangiji. Qabala an yakhafa saudi, qabala an yakhafa sauɗar sultan, haka ya kamata ko ya fara jin tsoron fushin Allah da azabarsa, maqtar Rahman kenan, kafin ya ji tsoron bulala ta wani sarki ko kuma shugaba, ya fara tuna girman Allah. Fa innal ulama bi ilmin takallamu, domin su malamai duk sanda za su yi magana da ilimi suke magana. Aw bi basrin nafidin sakatu, ko kuma idan kaga sun yi shiru, sun yi shiru da wani hange da wani gani mai zartuwa in suka yi shiru, ma'ana akwai wani abu da suka kalla wanda ya kamata mai abin nan mai zurfi da suka kalla ya kamata su yi shiru, suka yi shiru a kansa. Fa in takallamu fi mushkilin, idan suka yi magana a cikin wani abu mai rikitarwa, fa takallam bi kalami, kai ma sai kai magana da maganar su, ma'ana ka maimaita, ka ɗauko maganganun su, mai da malam wane ya ce, ko kamar da malamai suka faɗa. Wa in sakatu anhu, idan suwa malamai akan wannan matsalar ba su ce komai ba, to kai ma falyasa'aka, ya ishe ka, ya wadace ka, ya yalwace ka, ma wasi'ahum, abin da ya ishe su, ya wadace su, ya yalwace su. Wa min ashaqqil mushkilat, malai yana daga cikin mafi wato tsananin da wuyatar matsaloli masu rikitarwa, alfitanul waqi'a, fitintunu masu faruwa. Wa'annan suna mushkilat, matsalar da babu ita a baya sai yanzu ta faɗo duniya, to wannan suna rikitarwa. Wan nawazil, da musifu dai alhadisa wanda suka faru, allati tatakatharu ma'amtidadi zaman, wa'anda suke ci gaba da yawaituwa ma tare da wato ainihin tsawaituwa ko kuma taluwar zamani. Duk zamani akwai abubuwa suna iya zuwa wanda babu su a baya, to wannan sun fi bada matsala da dole sai an tofa, Sai an ji ta cewar malami ko kuma mutane a kanta. Wannajuna min naril fitan, wa'anda za su suke tsira, wa'anda suke kuɓuta daga wutar fitintunu, as-salimuna min wahajil mihan, wa'anda suke kuɓuta daga ƙuna ta musifu, hum su ne wa'anda man fazi'a ila ulama, wa'anda suke fakewa zuwa malamai, wa lazima qawlan, suke lazimtar maganansu, wanda ya lazimci maganansu ya fake zuwa gare su. Wa in ishtabaha alayhi shay'un min qawlihim, idan wani abu da malaman suka faɗa na daga faɗin su ya rikice a gare shi, to ahsana zanna bihim, sai ya kyautata wa malaman zato kurin. Faɗaraha qawlahu, sai ya jefar da zancensa, wa akhadha bi qawlihim, sai ya riko da maganar mai malamai, domin wayancan an takawa ne sun fi, idan ilimi ne sun fi. As-salaf a'lam, haka ne ko? Wa atka wa ahkam. Fattajribatu, malace kaga gwaji, jarrabawa, wal khibra, da kuma gwanancewa, hum kanu a haƙƙa biha wa ahlaha, sun kasance su ne mafi cancanta da gwaji da kuma gogewa, kuma su ne ahalinta, domin sun fi ilimin. Wa idza ikhtalafat aqwaluhum, idan maganganunsu suka sassaba, suka saba, to lazima qaula jumhurihim, sai ya lazamci maganar wa majority cikin malaman, wa sawadihim, da kuma jama'a mafi yawa. An ce as-sawad ba duhu ba, wato ainihin jama'a mafi yawa. Me yasa zai haka? Itharan lissalama, domin fifita kuɓuta. Fassalamatu, kuɓuta da zaman lafiya, la ya'diluha shay'un, ba wani abu da yake daidai da ita. Haka ne ko? Wa ma ahsana qawla ibn Asim fi murtaqal wusuli, mamakin abin da ya kyautata fadar Malam Ibn Asim a cikin littafinsa mai suna Murtaqal Wusul, yace: wa wajibun fi mushkilatil fahmi tahsinu zanna bi ahli ilmi. Wa wajibun, wajibi ne, fi mushkilatil fahmi, a cikin wato fahimtoci masu rikitaswa, idan aka samu wata fahimta mai rikitaswa, tahsinu zanna, mai kyautata zatonmu, bi ahlil ilmi. Idan mun ji an ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, musamman magana da ta rikitar da mu daga wani, to mu kyautata wa wanan nan zato. Wa min jumlatil mushkilat, mala ya ce ina daga cikin jumlar abubuwa masu rikitaswa, raddu zallatil ulama, yadda ake komar da zamiya ta malamai. Malam wani ya zami ya faɗi kaza, kaga ai wannan akwai mushkila, domin ba hakurin ya faɗe ta ba, shi ma akwai abin da ya ja shi ya faɗa haka. Raddu zallatil ulama, komar da zamiyar malamai, wal maqalatil batila, da kuma maganganu waɗanda suke wato al batila, waɗanda suke batattu, li ahlil bid'i. Ana iya samun cikin ahlul bid'i wa'in sun faɗi wa'insu maganganu, haka ne ko? To shi ma kaga wancan malamai ne suka yi zallat, su kuma ahlul bid'i suna da me? Maqalat na bid'a. Wal mukhalifin, da shauran masu saba wa gaskiya, su ma mayar da bid'a ba ƙaramin abu ne da yake mushkili ba. Fa inna ma yatakallamu fi al ulama ar-rasikhun. To waye zai ce wannan malamin abin da ya aikata zalla ce kuma zai raddinta? Kamata ya samu malamai. Waye zai ce wannan maqalat din batila ne, ya mai da su ga ahlul bid'i? Kaga shi ma ana buƙatar mai al ulama ar-rasikhun, malamai wanda suke mai tabbatattu. Bayyana Shatibi, malam Shatibi yayi bayanin haka fil Muwafaqat, a cikin littafin al Muwafaqat, wa Ibn Rajab, da Ibn Rajab, fi Jami'ul Ulum wal Hikam, cikin littafin sharhin 40 hadith nasa kenan ko al 40 an-nawawiyya ko 40 hadithan. Fal jaddatu salima, kaga hanya mai kyau, arduha, idan irin wayannan mushkilat din sun faru, ka bijirar da su alal ulama'ir rasikhina, a bisa malamai tabbatattu. Da Allah malam, kaji abin da aka ce kaza, ko wani malami ce kaza, me zaka faɗa game da wannan magana? Ko kuma wani aiki kaza da ake aikatawa yanzu lokaci kaza, me matsayin wannan aikin a musulunci? Walistimsaku, sannan kuma sai yin ruko bi qaulihim, da faɗin malaman, fiha, a cikin wannan wato mas'alar kenan ko wannan mushkila din. In sun faɗi matsaya, to sai matsayar tasu ta ishe ka. Al-maqilu sadis ashar, sai turke na 16, tawqiru majalis ilmi, girmama majalisan ilimi, wa ijlalu awiyatihi, da kuma girmama burgamansa. Au'iya jam'u wi'a, ya ƙunshi jakar ilimi, littattafan ilimi, abubuwan ilimi duk ya shiga.
Fa majalisul ulama, majalisan malamai, ka majalisul anbiya, kamar majalisan annabawa ne, domin qadiyar da ake tattaunawa a gurin guda nawa ce? Guda ɗaya ce, shine sanar da Allah, sanin Allah da kuma bauta ma Allah da wannan sanin. Qala Salim ibn Abdullah, Sahal dan Abdullah ce, man arada an yanzura ila majalisil anbiya, wanda ya so yayi duba zuwa majalisan annabawa, to falyanzur ila majalisil ulama, ya dubi majalisan malamai. Ya ji rajul, a majalisan malamai ne fa zaka ga mutum ya zo, fa ya ƙulu, ya ce, ya fulan, ya wani, ya tambayi malami ya ce, ya wani, ayyu shay'in taqulu fi rajulin, me zaka faɗa akan mutumin da halafa ala imra'atihi, yawa matarsa rantsuwa, bi kaza wa kaza, da abu kaza da abu kaza? Fa yaqulu, sai malamin nan ya ce, dalaqat imra'atu, matarsa ta saku, ma'ana ya rantse mata in ta aikata kaza shikenan, wato ya ainihin ya barranta daga gare ta, kuma ta aikata din, kaga saki ya faru kenan. Sai ya ce wa yaji wa akar, a majalisan malaman nan ne fa wani mutum kuma daban zai zo, fa ya ƙulu, sai ya ce, ma ta ƙulu fi rajulin, me za ka faɗa ya malam akan mutumin da halafa ala mar'atihi, yau matarsa rantsuwa, bi kaza wa kaza, da abu kaza da abu kaza? Fa ya ƙulu, sai malamin nan ya ce, laisa ya hanathu bi hadha alqawli, ba zai yi kari ba akan wannan, ma'ana babu komai wato ainihin akan wannan, ma'ana can a ce ta saku, nan a ce bata saku ba. Duk malami ne yake wannan aikin. Walaysa hadha, ya ce ba mai irin wannan aiki, ya ce illa, aikin nan ba na kowa ba ne, illa li nabiyyin aw li alimi, aiki ne na annabi ko kuma na malami. Fa'arifu lahum dhalik, ku san musu wannan aiki, ku sano wannan aikin cewa na malamai ne. Fa ala talibil ilmi, yana kan ɗalibin ilimi, an ya arifa li majalisil ilmi haqqaha, ya sani cewa majalisan ilimi suna da haƙƙi, gurin karatu makaranta tana da haƙƙi, tana da ladabi, laduba kenan. Fa yajlisa fiha jilsatal adabi, ya zauna zaman ladabi a cikin makaranta. Wa yusgiya ila shaykh, yayi sauraro zuwa malami, naziran ilai, yana mai kallonsa, yana mai duba zuwa gare shi. Fala yaltafit anhu, kada ya ɗauke kansa gabarin malamin, ma'ana ya daina waiwayensa, min gairi darura, in ba da larura ba, ma'ana akwai dalilin da yasa dole ba zai iya haka ba, babu laifi. Wala yadtarib, kada ya dinga raurawa, li dajjatin, dan kaji wata ƙara, ya sama'uwa da ya ji ta haka kurin fa, duk ga rago jama'a, ba wanda ya motsa, ba wanda ya kaza, ko kana jin wata ƙara wai sai ka leƙa ka ga me yake faruwa, kuma abin ba wani abu ba ne ba, kaga kai in shigali ka barin kenan abin da yake tare da malam da kuma shauran jama'a, ka rabu da wannan. Yace wala ya abathu, kada ya dinga yin wasa biyadai, da hannayensa, aw rijlaihi, mutum ya dinga wasa da hannaye ko da kafafuwansa, kada ya dinga yi, da abu ne na me kenan, na tashwishi. Wala yastanidu, kada ya dinga jingina da garu kenan ko, bi hadarati shaykhihi, da wato ainihin alhalin malamin, da zuwan malamin nasa, ma'ana bi ma'ana bi ma anna shaykh hadir kenan, sai da inda larura, idan mutum ya zama cewa ya riga da ya gaji, ko kuma dole dai ko yana da ciwo a bayan nasa, in dai ba jingina ba zai samu sauƙi ba, wannan babu laifi. Wala takiu ala yadi, kada ya kashin gida bisa hannunsa, mutum ya haka kenan ya kashin gida, wato ainihin in dai shi ma ba larura ba ce ba. Wala yukthiru tanahnuha, kada ya yawaita, wato yau dai kamar karatun fa ka a ce da gangan muke yin sa, ko muna ana ta kewayawa layi bayan layi. Wala yukthiru tanahnuha, kada ya yawaita gyaran murya, shine at-tanahnu, in an ce nahnaha shine yayi gyaran murya kenan, ko tanahnaha ko nahnaha ya zo a cikin ahalari ko. Kada ya yawaita gyaran murya, wal harakata, da motsi, kada ɗalibi ya ta me taharruki, ya ta motsi a ga, domin alama ba nutsuwa kenan, ba hudu'i. Na'am. Ittisal. Wala yastanidu wala yattaki'u ala yadi wala yaksuru tanahnu wala yatakallamu ma'a jarihi, kada ya dinga magana tare da makocinsa. Ana karatu wato ainihin a abin da din makaranta, makoci na zance da makoci, aboki na zance yana hira da abokinsa, kawa tana hira da kawarta. Sai dai dan abin da ba a rasa ba, wani abu kin dan gafala ba a faɗa biki ji ba ko baka ji ba, da Allah me aka faɗa nan gurin ko me aka kaza. Amma wasu labarai wanda suke kharija an dars, wannan bai kamata a shigo da su ba, domin akwai tashwishi da kuma raba hankali. Wa idza atasa, Idan atishawa ta zo masa, zai atishawa, khafada sautahu, yayi ƙasa da sautinsa, kada yi ta kamar zai wato rushe masallacin, ya hana karatun maka baki ɗaya. Wa idza tatha'aba, idan kuma zai hamma, satara famahu, ya toshe bakinsa, ya sitata bakinsa, ba'da raddihi. Shi ma duk da hakan, bayan yayi ƙoƙarin ya mai da hamma kamar yana tana son ta fito, yana ƙoƙarin ma kan ma ta fito, ya rufe bakin kuma yana ƙoƙarin ya danna ta, jahadahu, gwargwadon ikonsa. Wa yanzammu ila tawqidi majalis ilmi, yana tattarowa, shine yanzammu, yana tattarowa zuwa ma'anar girmama majalisan ilimi, ijlalu aw'iyatihi, girmama burgaman ilimi, allati yuhfazu fiha, wanda ake tsare ilimi a cikin su, kamar me kenan? Jakunkuna, littattafai. Wa imaduha, ginshiki a cikin au'iyatul ilmi shine alkutub, littattafai. Lalle aga ɗalibi yana mutunta littattafai. Falla'iqu bi talibil ilm, abin da yake dacewa ga ɗalibin ilimi, saunu kitabi, idan ga tsara littafinsa, wa hifzuhu, da kiyaye shi, wa ijlalu, da girmama shi, wa li'tina'u bi, da kulawa da shi. Fala yaj'alhu sunduqan, kada ya maida littafin sai zama kamar akwati, ya shuhu, da zai dinga masa cushe, haka yake fada, ma'ana da zai dinga zuba masa, zai dinga masa zubi, bi wada'i'i, da ajiye ajiyansa, wani kudinsa cikin littafinsa, takaddunsa cikin littafin, abubuwa shirgi iri-iri fa duk ya cusa su a cikin littafi. Wala yaj'alhu buqan, kada ya mai da littafinsa tamkar wato ainihin sarewa, shine buk, wato abin wasa kenan. Buk ita ce sarewa. Wa idza wada'ahu, idan ya tashi zai aje littafi, zai dora shi a ma'ajiyarsa, wada'ahu bi lutufin wa inaya, ya ajiye shi da tausasawa da kuma kulawa. Kada a jefar da littafi, kada a wurgi da littafi, a dinga ɗaukar sa a hankali, kuma so samu a dinga jerawa ma littattafan Qur'ani, na tafsiri suna biye musu, na hadisi, islamiyat, luga a ƙasa, da haka ake jerantawa su. Ana masu sunan Allah, masu akasin haka, ana jerantawa. Kaka ɗauko littafin da ba sunan Allah ba komai ka ɗora shi akan littafin tafsiri, ko kuma littafin luga zalla ka ɗora shi akan Qur'ani da shauransu. Rama Ishaq ibn Rahawayhi yawman, wata rana Ishaq ibn Rahawayh, ɗaya daga cikin shuyukhul Bukhari, ko ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari, ko a ce Rahawayh ko Rahuya, wata rana yayi jifa bi kitabin, da wani littafi barar. Haka za a dinga jifa da littafin da yake zancen mutanen kirki ne a ciki. Al-abrar jam'u albar ko albar, bayi masu da'a, masu biyayya, mutanen kirki kirki, su wahala su rubutu, amma ka ɗauki littafi kana wurgi da shi, sai ya fushi. Wala ya taki wa alal kitab, kada ya dinga kashin gida kan littafi, mutum ya fulo da littafi ko ya kashin gida da shi. Aw ya da'uhu inda qadamai, ko kuma ya dinga sa littafi inda kafafuwansa suke, kamar zai shure su, shure shi. Wa idza kana yaqra'u fi ala shaykhin, idan kuma ɗalibi ya je wajen malami zai ɗauki karatu da wannan littafi, to rafa'ahu anil ardi, ya ɗauke littafin gabarin ƙasa, kada ya buɗe littafin a ƙasa haka yana jan littafin, yana jan karatu, littafin yana ƙasa, musamman in ya zama na cewa wato ainihin gurin ba shi da kyau. Sai dai alhamdulillah, kamar yanzu muna da wato ainihin sauƙi ba kamar da ba, sakamakon kafet da kuma shimfiɗu masu kyau a masallaci da za su iya sa littafi ba zai iya samun cutuwa ko ya samu taladduki, na'am, gwamutsuwa da ƙasa ba. Amma duk da haka, in dai akwai yiwuwa, sai dai dan adam in mutum ya gaji, darura tana sa mutum ya iya barin wani abu da shine aula, haka ne ko? Yawwa. Wa hamalahu, sai ya riƙe littafinsa haka biyadai, da hannayensa, yana musamman wato ainihin yana karantawa malami ko malami yana karantawa, haka ya kamata ya ɗage littafin a hannun shi. Amma in mutum ya gaji, wannan famin babi wato la ba'a, sai ya ajiye shi. Al-maqidu sabi ashar, turki na 17, azzabbu anil ilmi, wato ainihin ba da kariya game da ilimi, wazzaudu, da kuma ijewa, an hiyadihi. Da azzaudu da azzabu ma'anarsa ɗaya, shine da kariya, addaf'u waddifa'u, ba da kariya da kaɗewa gabarin hiyad dan wa haud, shine tafki, tafkin ruwa. To amma ba tafkin ruwa ba, nan isti'ara ce. Ilimi yana da tafki, eh, ma'ana yana da wani abu da baya so a me a lalata masa shi, shine tafki. Inna lil ilmi hurmatan, shine ma'anar tafkin, hurma kenan. Haƙiƙa ilimi yana da wata alfarma, wafiratan, mai yawan gaske, tujibu lintisara lahu, wadda take wajabta a bashi taimako, Idza tu'arridu li janabihi, idza tu'arridu, idan aka idza tu'urrida ne, idza tu'urrida ne, idza tu'urrida li janabihi, idan aka bujuro wa janibinsa, an ce janabi kuma nan nahiyarsa kenan, side din ilimi. Idan kaga an shigo eka ko area ilimi, an shigo masa bima la yaslu, da abin da bai dace ba, to a fito a bawa ilimi kariya. Wa qad zahara hadha al-intisaru, irin ba da wannan taimako ya bayyana inda ahli ilmi, a wajen ma'abota ilimi, fi mazahira, a cikin surori daban-daban. Mazahir suwar kenan, a cikin surori daban-daban. Minha, daga ciki, ar-raddu ala al-mukhalif, daga cikin azzabu an ilmi da azzaudu an hiyadihi shine ay raddi a bisa wanda ya saba wa ilimi. Faman istabanat mukhalafatu lish-shari'a, duk wanda saba wasa ga shari'a ta bayyana, ta fito fili, ka'inan man kana, rudda alaihi, ay masa raddi, a mai masa da martani kowa ya kasance, hamiyatan liddini, domin bayar da me, domin bayar da domin nuna kariya ga addini, domin nuna kishi ga addini, shine hamiyatan liddin, don nuna kishi ga addini, wa nasihatan lil muslimin, kuma domin yin nasiha ga musulmi. Wa minha, daga cikin azzabu an ilmi wa zawdu an hiyadihi, hajrul mubtadi, kaurace wa dan bid'a. Wanda ka gan shi ana harkar ilimi, kaga dan bid'a ne, ka kaurace masa. Zakarahu Abu Ya'la al-Farra, Abu Ya'la al-Farra shi ya faɗi wannan ijma'an, bisa ijma'in malamai. Fala yukhadhu al-ilmu, kada a karɓi ilimi, an ahli bid'i, daga ma'abota bid'a. Lakin idza turra ilai, sai dai idan ka matsu, an matsu cewa ba ka da wani malami a unguwar da kake, ba wata makaranta, dole sai wannan, ko ba malami sai wannan, kuma abin da kake so ka koya din akwai shi a gurin, to wannan fala ba'sa, babu laifi. Kama fin riwayati anhum, kamar da an samu malaman hadisi sun yi riwaya daga wajen yan bid'a ko ladal muhaddisina, wajen malaman hadisi, a yayin darura ana so a ƙara tabbatar da wani abu, akan iya yin wannan. Wa minha, daga cikin ba da kariya game da ilimi, zajrul muta'allimi, tsawa ga ɗalibin ilimi, idza ta'adda fi bahthihi, idan ya ƙetare iyaka a cikin bahasinsa, to babu laifi a yi masa zajar. Aw zahara minhu ladadun, ko wata khusuma, shine ladad, shine khusuma ko rigima ta bayyana daga gare shi, aw su'u adab, ko mummunan ladabi, babu laifi mai a masa tsawa. Wa in ihtaja al-muallimu ila ikhraj al-muta'allimi min majlisihi, kai idan ma ta kai malami ya buƙatu zuwa fitar da ɗalibi daga majalisinsa, zajiran lahu, don tsawa a gare shi, ya yi masa nasiha kan ya gyara abu kaza ya ƙi, to za a iya makorarsa daga majalisinsa. Falyaf'al, ya aikata, kama kana yaf'aluhu Shu'ba rahimahullah, kamar yadda Shu'ba yake ya aikata ma'a Affan ibn Muslim fi darsi, yayi wa wannan mutum Affan ba so ɗaya ba so biya fitar da shi. Wa qad yuzjaru al-muta'allimu, ya ce haƙiƙa ana iya yi wa ɗalibi faɗa, ana iya masa tsawa, bi adamil iqbali alaihi, ta hanyar rashin kallonsa, ma'ana sai malami ya daina tunkaro shi, ma'ana ɗauke kansa gabaki ɗaya daga gabarinsa. Wa tarki ijabati, ko tambaya yayi ba zai bashi ansa ba, kurin sai ya shiru. Fasukutu jawab, ko sai alim, wato kaffa kaffa, kiyayewa a cikin tambayan malami. Firaran min masaili shagbi, wato a guje, shine firaran, ma'ana kamar firra, firaran sai kama fa'ulun mutlaq, ka gudu, ka guje wa tambayoyi waɗanda suke masu motsa fitina, shine ashagbu. Ashagbu shine tahayyijul fitna ko itharatul fitna, ka guji yin tambaya mai motsa fitina. Wa hibzan li haibatil alim, mala ya ce wa hibzan li haibatil alim, domin kiyaye kwarjinin malami. Fa inna min su'ali, haƙiƙa daga cikin tambaya, ma yuradu bihi at-tashgibu, akwai tambayar da ana yin ta amma abin da ake nufi da ita shine mai motso fitina. Wa iqazul fitina, da farkar da ita. Wa isha'atu su', da kuma yaɗa mummunan abu. Wa man anasa minhu ulama wa hadhihi masail, duk mutumin da malamai suka hangi irin wannan matsalolin daga gare shi, to fa laqiya minhum, zai haɗu daga wajen malamai, mai zai haɗu da shi? Ma la yu'jibu, abin da ba zai burge shi, ma'ana malamai za su ƙi shi. Kama marra ma'aka, Kamar yadda hakan ya wuce ta gaban kafi zajrul muta'allim, ko a cikin fasalin da ya magana kan tsawatar wa ɗalibi, har Shu'uba yake korar wannan ɗalibi nasa. Fala budda, saboda haka babu makawa, min tahaffuzi, daga kaffa kaffa, fi mas'alati alim, a wajen tambayan malami. Wala yuflihu fi tahaffuzihi fiha, ɗalibi ba zai samu rabauta ba a cikin kiyayewarsa a wajen yi wa malami tambaya, illa man a'mala arba'ata usulin, sai ɗalibin da ya aiki da asalai guda huɗu. Akwai wasu asalai guda huɗu, in kai aiki da su, ka aiwatar da su, za ka samu kuɓuta daga wato ainihin tambayan malami, tambaya mara kyau. Awwaluha, asali na farko shine alfikiru, tunani, fi su'alihi, a cikin tambayan malamin, limadha yas'al, ko kuma tambayarsa shi ɗalibin, tambayar da yake so yayi, saboda me nake so ma in yi tambayan nan? Sannan fa yakunu qasduhu min as-su'al at-tafaqquh, manufar ta tambayar ta kasance shine mai neman fiqh, neman fahimta, wa ta'allum, da neman ilimi, la ta'annut, ba tsanantawa ba, wa tahakkum, da kuma yin gatse. At-tahakkum kenan, gatse. Fa inna man sa'a qasduhu, domin duk wanda manufarsa ta yi muni, fi su'ali, a cikin tambayarsa, yuhramu barakatal ilmi, za a haramta masa samun albarkar ilimi, wa yumna'u manfa'atahu, kuma za a hana shi cin amfanin samun amfanin ilimi, saboda bai nemi ilimin ta hanyar da zai samu albarkarsa ba. Al'asul Thani, sai tushe na biyu, at-tafaddunu, wato ankara, ila ma yas'alu anhu, zuwa abin da zai tambaya a kansa. Akan me za ka yi tambaya? Fala tas'al amma la naf'a fi, kada ya tambaya game da abin da ba shi da amfani. Imma bin nazari ila halik, ta yaya za ka san bai da amfani? Ko dai ta hanyar yin duba zuwa halinka kai, au bin nazari ila mas'alati nafsiha, ko kuma ita tambaya ka ganta a karan kanta ma ba ta da amfani, kurin ka batta. Ko da kai kana da alfanu a kanta, amma ita tambayar ta tana da me matsala, to sai ka batta. Wa misluhu, misalin wannan shine as-su'alu amma lam yaqa, mutum ya ce zai yi tambaya game da abin da ma bai taba faruwa a duniya ba, amma sai ya ce mala a kaddara da an kaza, yaya kaza zai kasance? Aw ma la yuhaddath bihi kullu ahad, ko kuma abin da zai tambaya a kansa ba kowa ake so a zantar da shi karatun ba. Akwai karatu wanda yake na mai na khawas, ɗaliban ilimi sai sun nuna sun yi ƙwari ake iya koya musu shi. Wa inna ma yukhassu bihi qaumun, kaga duna qaum, kadai dai ana wara, ana keɓantar wasu cikin ɗalibai banda wa'insu, saboda kada ya kawo mai ruɗaniya ko ruɗu. Al'asul thalis, a cikin Bukhari, kitabul ilmi, akwai babin da ya ko babin wanda ya keɓance wa'insu da ilimi banda wa'insu. Al'asul thalis al-intibah, faɗaka, ila salahiyyati halin sheikh, zuwa ga wato ainihin yanayin yiwuwar halin malami, lil ijaba an su'alihi. Ka kalli mai yanayin malam, malam zai iya ba da amsa a yanzu yanayin da yake in wani tambaya, in wani tambaya ta fito gare shi. Fala yas'alu, kada ya tambaye shi, fi halin tamna'uhu, a yana cikin wani hali, yana cikin wani situation da ba zai iya ba da wannan amsa ba, halin zai hana shi ya ba da amsa. Ina misali? Sai ta ka kauni mahamuman, kamar kasancewar malami yana cikin damuwa, aw mutafakkiran, ko yana tsaka da wani tunani, aw mashiyan fi tariqin, ko malamin yana tafa akan hanya, aw rakiban sayyaratahu, ko malamin yana tafe yana kan motarsa. Bal yatahayyanu dai ɗiba nafsi, bal yatahayyanu ɗiba nafsi, bari ya nemi wato daɗin ransa. Ya tahayyan, ya nemi lokaci na daɗin ransa, shine ya tahayyan, ya nemi lokaci na daɗin ran malamin. Kamata ka ce, malam, kana akwai dama ne zan yi tambaya, ana cikin yanayin na iya ansa tambaya? Yana da kyau mutum ya tambaya haka. Al'asulun rabi, asali na huɗu, tayaqquzu sa'ili, farkawan mai tambaya, ila kaifiyati su'ali, zuwa yadda zai tambayar, bi ikhrajihi, ta yadda zai fito da tambayar, fi suratin hasana, a cikin sura mai kyau, muta'addiba, wacce take ɗauke da ladabi. Fa yuqaddimu, ya gabatar da addu'a al sheikh, misali ya fara wa malam addu'a, malam Allah ya saka da alkhairi, kaza kaza, misali, wa yubajjiluhu fi khitabi, ya dan girmama shi a cikin wato ainihin kalamihi, a cikin maganar da zai masa kenan. Ba wai ya masa magana ko ya zuga shi ba, haka ake nufi, dan dai Akwai ɗan girmamawa ko yaya a ciki. Wala takunu mukhatabatuhu lahu, kada zama maganar da zai wa malamin ta zama ka mukhatabatihi ahla suqi, kamar irin maganar da zai wa 'yan kasuwa, babu wani nau'i na girmamawa. Wa akhlaqal awam, da ragowar cuɗanyar ko gama garin mutanen gari mabambanta, bai kamata ya ce irin wannan tambayar zai mishi ba. Al-ma'aqidu tasi ashar, sai turki na 19, shagaful qalbi, lulluɓe zuciya, bil ilmi, da san ilimi, wa ghalabatuhu alaihi, da kuma galabar ilimi akan zuciya. Fasidqu talabi lahu, gaskiyar neman ilimi, yujibu mahabbatahu, tana wajabta san ilimi. In dai neman da ake wa ilimi na gaskiya ne, to zai wajabta a ga ana son ilimin. Wa ta'alluqal qalbi bi, zai wajabta ratayuwar zuciya da ilimin. Wala yanalu al-abdu darajatal ilmi, bawa ba zai samu darajar ilimi ba, hatta takuna lazzatuhu al-kubra fihi, har sai da daɗin sa babba ya kasance a cikin ilimi. Wa inna ma tunalu lazzatul ilmi, kadai dai ana samun daɗin ilimi ne bi thalathati umurin, da abubuwa guda uku. Zakaraha Abu Abdullahi ibn al-Qayyim, Abu Abdullahi ibn al-Qayyim shi ya faɗe su, yace ahaduha ko ahadiha badlul wus'i, bayar da iya ƙoƙari, mutum ya bada iya ƙoƙarinsa, bakin ƙoƙarinsa, wal jahad, da bakin dagewarsa. Wa thaniya, na biyu, sidqut talab, ya zama neman sa na gaskiya ne, ba ƙarya bane, ba package. Wa thalitha, na uku, sihhatun niyya, ingancin niyya, wal ikhlas, da tsarkin niyya dai. Wala tatimmu hadhihi al-umur thalatha, su kuma wa'annan al'amura guda uku ba za su cika ba, illa ma'a daf'i kulli ma yushghilu 'anil qalb, face sai an hankaɗe, sai an tunkuɗe, an ture duk abin da zai shagaltar da zuciya ga barin haka. Inna ladhatal ilmi, haƙiƙa daɗin ilimi, fauqa ladhati sultan, yana sama da daɗin mulki. A sultan anan mulki, kuma a sultan sarki mai mulkin, amma mulkin ake nufi. Wal hukumin lati tatatalla'u ilaiha nufusun kathira, kuma daɗin wato ainihin ilimi yana sama da daɗin hukunci wanda rayuka da yawa suna so, suna mai suna leƙe zuwa ga samun sultan da hukum. Ko yana so ya zama sarki ko kuma gwamna ko shugaba. To amma daɗin ilimi wanda nufusun kasira suke neman akasinsa, to yafi wannan. Wa tubzalu li ajaliha amwalun wafira, wanda akan neman as-sultan wal hukum zaka ga mutane suna bayar da dukiyoyi masu yawa. Wa tusfaku dima'un gazira, a zubar da jina ne masu yawa. To duk ilimi ya fi wa'annan abubuwan da ake zuba, ake aikata wannan abubuwan dan a same su, ba sa daɗi kamar daɗin ilimi. Wali hadha kanat muluku, wanda yasa sarakuna suka kasance tatuku, suna shauki, shine tatuku, ai tashtaqu kenan, ta tuku taukan wa tawaqanan. Sarakuna suna shauƙi ila lazzatil ilmi, zuwa samun daɗin ilimi. Wa tuhissu faqadaha, suna jin motsin rashin daɗin ilimi. Wa tatlubu tahsilaha, suna neman ina za su samu daɗin ilimi. Qila li Abi Ja'far al-Mansur al-Khalifah al-Abbasi al-mashhur, an cewa Abu Ja'far al-Mansur, wanda halifa ne na Abbasiyawa mashhur, alladhi kanat mamalikuhu tamla'u ash-sharqa wal maghrib, wanda ƙasashensa da yake ya mulka, mamalik jam'u mamlaka, an ce mamlaka ita ce ƙasar da ake mulka, ƙasarka, wanda ƙasashen da yake mulka sun kai gabas da yamma. Hal baqiya min ladzati dunya shay'un lam tanalhu? Shin akwai wani abu da ya saura daga cikin daɗe-daɗe daɗin duniya wanda baka same shi ba? Faqala, sai ya ce, wa huwa mustawin ala kursiyihi, yana ya sai da ya zauna daidai, da yana haka, sai da ya zauna ya daidaita akan kujerarsa. Wa sariri mulkihi, ya daidaita akan wato ainihin gadon mulkinsa. Sai ya ce baqiyat khaslatun, ya ce akwai wata ta'ada guda ɗaya da ban same ta ba a duniya, shine an aqauda, in zauna, ala misdabatin, akan dandamali na ba da ilimi. Misdaba shine kamar dakali wanda a da haka malamai suke dan hawa tudu, ɗaliban ilimi su buɗe littattafai. Yawwa. Wa hauli ashabul hadis, yace in ga ɗaliban hadisi sun zo koya, ai dullabul ilmi kenan. Fa yaqulu mustamli, sai mai neman a shifta, a dictation. Kun sa akwai al-mustamli ko? Shi malamin shine al-mumli, shi kuma wa masu ɗauka su ne mai al-mustamli. A ce man zakarta rahimakallah, in na faɗa Wani ya ce, "Malam, man zakarta?" Ma'ana kama na dan ba a ji sosai. Wani ya ce, "Malam, a nan guri kaza wa ka faɗa ma?" Ya ce wannan ɗin abin, ya ce ina son wannan, ya ce ban same shi ba a duniya. Duk matsayi na samu amma ban samu wannan darajar ba. Ya'ani ya ce yana nufin fa yaqulu, wannan almustamli ya ce haddatha, shi malamin ya ce fa yaqulu, ya ce haddathana fulan qala haddathana fulan, wa yasuqu al ahadith al musnada, sai ya koro wato hadisai da isnadin su, amma shi bai samu wannan ba, komai ya samu. Wa mata umira alqalbu, duk sanda aka raya zuciya bi ladhatil ilmi, da daɗin ilimi, saqadat ladhatul adat, sai daɗin al'adu duk ya faɗi. Duk wata al'ada kaga da jagoranci da waye, duk wasu al'adu ne aka saba a duniya, amma aka samu daɗin ilimi, duk wancan faɗuwa yake. Wa zahalatin nafsu, sai rai ma ta gafala ta tafi an ha gabarin wato ainihin wa'annan daɗin. Bal tastahilul alamu, bari ma wani lokacin raɗaɗi da azabu, azaba, azabu suna kore lazzatan bi hadhihi ladha, suna kore wani jin daɗi da wannan daɗin. Al'alam, raɗaɗi yana kore wato ainihin jin daɗi da wannan, kuma ya gabatar da abin da ya fi falala a duk lokacinsa. Fal afdal, sai mai binsa a falala, min alqawli wal amal, daga zance da kuma aiki. Wa min huna azumat ri'ayatul ulama, daga nan ne kulawan malamai ta girmamu lil waqti, ga lokaci. Hatta qala Muhammad ibn Abdul Baqi al-Bazzaz, Sheikh Muhammad Abdul Baqi ya ce, ma dayya'tu sa'atan min umri, tunda nake a duniya ban taba lalatar, ban taɓa tozartar da wata sa'a ba, min umri, ta rayuwa ta, fi lahawin, a cikin wani wargi, aw la'ibin, ko kuma wasa. Wa qala Abul Wafa ibn Aqil yace alladhi sannafa kitab al-funun fi 800 mujallad, wanda ya rubuta littafi akan fannoni daban-daban, mujalladi 800 littafin, wanda in ka aje tudun sai ya wuce wajen fanka. Inni la yahillu li, yace ni akan kaina ma bai halatta a gare ni ba, an udayyi a sa'atan min umri, in tozarta wata sa'a, awa ɗaya kacal daga rayuwata, la, yace ba na yi. Wa balagat bihimul hal, kai sai da hali ya kai ga malamai an yi ƙura'a alaihim halal akali. Akwai malamin da yana cin abinci ma cewa zai ana karantawa yana ji, ba zai bari wai a cin abinci wannan lokacin ya zauna baya karatu, gani ke yayi tadyi'ul waqt, yayi ida'atul waqt. Bal kana yuqra'u alaihim, bari ma kai ta kai ana musu karatu, wa hum fi daril khala, mutum na cikin banɗaki ana karantawa, ina karatu, in an samu matsala to ina ta mulahaza, in ya fito sai ya bada gyara. Fahfaz ayyuha talib waqtak. Amma ka kalla ka ga mutum ya ki zuwa makaranta ba dalili, ya ƙi yin karatu ba dalili, lokaci na ta tafiya sabahlalan wa batilan. Fahfaz ayyuha talib waqtak, ya kai wannan ɗalibi ka kiyaye lokacinka. Falaqad ablaga alwaziru Salih ibn Hubaira fi nushika bi qawli, yace akwai alwaziru Salih ya kai mutuka wajen yi maka nasiha akan kula da lokaci, da faɗinsa inda yake cewa wal waqtu anfasu ma unita bi hifzihi wa urahu ashala ma alayka yudhi'u. Wal waqtu, kaga lokaci, anfasu shine mafi tsadar, ma unita bi hifzihi, abin da ya kamata ka kula da kiyaye shi. Wa aurahu, amma ina ganin yanzu kuma lokacin ashala shine mafi saukin ma yadhi'u alayka, abin da yake tozarta, ba abin da ma ka fi rainawa a cikin al'amuranka kamar lokaci. Tammatil khulasa, wannan littafi na al-khulasa ya riga da ya cika insha Allah, ma'ana an kammala shi. Da na so in bayanin wani guda ɗaya ko bashi ba shi ba na'am.
Eh, saboda suna wanne ke?
Wannan wani ɗan abu ne shi kurin kamar ijaza ce yake yi akan littafin, duk guda ɗaya ne ya ta mai tuwa.
Dai a kashe recording ya so sai a
To ai limamin ne na gano ya mun haka Sai ko mu bashi to kurin nastafi hada.
Shi ne.
To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine ƙarshen wannan littafi mai albarka na Khulasatu Ta'zimul Ilmi. Mun ji irin yadda malam ya kai mutuka wajen bayyana mana da kuma ƙoƙarin ɗora mu akan ta'adodi kyawawa wanda suke wato ainihin za su gyara mana hanya da kuma samun ilimi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya kuma ba mu ilimi mai albarka, ya kuma sa albarka a cikin rayuwarmu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji daga gare shi. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Muna sanar da yan uwa dai insha Allah akwai daura insha Allah sati mai zuwa, insha Allah za a sanar Kamar yadda yake akwai game da Malam Ahmad Saba za a sanar akan haka. Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko Allah mai da shi gidansa lafiya saliman ganiman bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.